أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 1 ga watan 11 ko? Je dai 31, na san ba mai 32 ko? Na 1 ga wata ko? 1 ga watan 11, dubu hijira 2000 da ai miladiya ko? 2024, daidai da 29 ga watan 4, 1446 hijira. Babu ma ja'a fil inti'ali, haka ne? Babun sa takalmi, saka takalmi. To kaga kenan in aka ce hadisi ana nufin na wani abu ne da yake ba da labarin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sa kayansa, da sa takalminsa, da tafiyarsa, da duk al'amuran da ya shafi gudanar da rayuwarsa, duk an rubuta shi. Abin da ya rage mahi ne ka kwaikwaye shi saboda ƙauna. Wa da sani an malikin an Abi Zinad an al-Araji an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahida liyun'ilhuma jami'a aw liyuhfihima jami'a. Aw tarwayar liyakhla'uhuma. An Abi Zinadi, Abdullahi bin Zakwan ke, an al-A'raji Abdurrahman bin Hurmuz, an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yamshiyanna, binun thaqila kenan, la yamshiyanna a riwayar walil Ka'nabi la yamshi, babu nunin nan, la yamshi ahadukum, ɗayanku, kada ɗayanku yi tafiya, itaka yi tafiya, ɗayanku kada ya taka ya yi tafiya fi na'alin wahid, a takalmi da takalmi ɗaya, ya sa ƙafar dama ya dinga tafiya kuma ƙafar hagun ba takalmi, ko ƙafar hagun da takalmi, ƙafar dama ba takalmi. Sai ya ce baji a nan yake cewa ta yiwu saboda za tafiya da takalmi ɗaya za ka fuskanci tsanani a wajen tafiya ɗaya, ko kuma za ka yi tuntuɓe, ko kuma duk wanda ya ganka ya ga baka da kamala ko?
Cikakken mutum mai kamala ba zai sa takalmi ɗaya, ƙafarsa ɗaya da takalmi ɗaya ba, ba zai yi ko? Liyun ilhuma jami'a, ka sa su gaba ɗaya, ka sa takalmin gaba ɗaya. In ma ƙafarka ce take ciwo, ba za su ka sa takalmi ɗaya wannan saboda ba za ka takalmin in ka sa zai ma famu, a ce wai ba za ka sa takalmi ɗaya wannan ka sa mata takalmi, nan ka mata takalmi ba takalmi, to duk inda ka tafi za a kalle ka ne, ce lafiya wani yake tafiya da takalmi ɗaya. To ka sa takalminka gaba ɗaya. Idan kuma ɗaya kafar da ciwo, in ka sa su gaba ɗayan za ta yi maka susa a ciwon. To abin da ya kamata ka yi shine liyuh fihima jami'a, sai ka cire takalmin baki ɗaya ka tafi da su ba takalmi, ya fi sauƙi. Da duk wanda ya ganka ba takalmi ta zai ce ba zai ce kuma fiye da in ya ganka da takalmi ɗaya. To ko ya sa takalmin biyun ya tafi, ko kuma ya sa ya cire biyun ya tafi kafarsa ba takalmi.
Akwai wanda suke da larura, wani za ka ga an datsa kuma yana da ɗaya da wannan abun ƙarfen ɗaya. To za ka ga suna tsayawa a rana suna bara. Suna yawo. Su wannan ya halatta ƙafa ɗaya a yi wani.
Yawa, kaga tun da kafa ɗaya ce da shi, kaga mai kafa ɗaya, ɗaya kafa ɗaya ka riƙe ƙarfe ko ɗaya kuma, to kaga ita wannan kafar ɗayan kaga ita za a iya sa mata takalmi, tunda ba kafar da za a sa takalmi, ko ba gaba ne? Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. وحدثني عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اذا انتعل احدكم فليبدا باليمين، واذا نزع فليبدا بالشمال، ولتكن اليمنى اولهما تنعل واخرهما تنزع. Kaga can an ce ba za ka yi tafiya da takalmi ɗaya ba, du ake sa takalmi. To tunda an ce du za a sa, to wace kafar za a fara sawa? Kaga fiqihun malikiya, kaga fiqihun na Malik yayi daidai ko? Nan ya wajabta sa takalmi biyu baki ɗaya. To in za a sa wace kafa za a sa? Shine sai ya ce wannan dai bi nafsil isnadi, shi wannan isnadin na Aba Huraira wanda ya ce la yamshi yanna ahadukum, da shi din hallau ya ƙara rawaitowa idan ta'ala ahadukum ko? Idan ɗayan ku zai sa takalmi, falyabda, ya fara istihbaban kenan, istihbaban an so, koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an so a ce ka fara sa dama bil yamini, ka fara sa dama. Shine bil yamini, dama kenan. Ai ka fara sa takalmin dama, haka ne ko? Kafin takalmin hagu. Wai za na za idan za ka cire takalminka, kaga kenan ka sa hagun ɗin ita ce ƙarshen sawa. To in za ka sa takalminka ka sa fara sa dama, in za ka cire faliya, wai za na za idan za ka cire faliyabda bishimali, sai ka fara da takalmin hagu. Wali takunil yumna, Takalmin dama ko ƙafar dama ta kasance awwalahuma tun'alu, ita ce za a fara sawa, wa akhirahuma tunza'u, kuma ita za a fara ƙarshen cirewa, ita ce ƙarshen cirewa, ita ce farkon sawa, ita ce ƙarshen cirewa. Shine ɗan Fodiyo a Ihya Sunna ya ce kenan abin da ya kamata ka yi idan ka zo masallaci, kamar masallacinmu kaga tunda inda za ka ajiye takalmin sai ka yi taku wajen 5 kafin ka shigo masallacin, ko inda za ka ajiye takalmin ka sai ka yi matakala matakala wajen guda huɗu ko biyar sannan ka shigo masallaci. To kaga mu ba matsala kenan, tunda inda za ka ajiye takalmin da kuma cikin masallacin sai ka yi taku wajen biyar ko hida kafin ka shigo, kaga kana da ra'ayin da za ka shigo da ƙafar dama. To kuma akwai kuma masallacin da a bakin ƙofa za ka ajiye takalmin sannan kuma ka ɗora ƙafarka a cikin masallaci. To kaga idan aka ce wannan masallacin ne in ka je, to ƙafar hagun za ka fara cirewa, kaga bai kamata ka sata a masallaci ba, sai ka ɗora ta akan takalmin, haka ɗan Fodiyo ya ce, sai ka cire ta dama kuma ka sata a masallaci. To amma da yawa wasu inda irin wannan masallacin ne wanda za ka sa takalmi, kana cire takalmin kafar za ka sako ta masallaci, to wani in ya cire kafar hagun ɗin ya ɓata a masallacin ne, kaga ya higo masallaci da kafar hagu. To amma in ka cire hagun sai ka aje ta akan takalmi, sannan sai ka cire dama sai ka sa ta a masallaci. An gane? وحدثني عن مالك عن عمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه عن كعب الأحبار. كعب الأحبار wani Kirista ne ya musulunta ko ba Yahudi. Malami ne da ba Yahude ne ya musulunta ya zama kuma babban malami mai karantarwa. Yana yankin Himyari, a yankin Himyari shine babban malami. Anna rajulan, wani mutum bai ambaci sunansa ba, naza'ana alaihi, sai ya cire takalminsa. Faƙala, sai Ka'ab ya ce, lima khala'ata na alaika, me yasa ka cire takalminka da zaka higo masallaci? Ya ka cire takalminka? La'allaka ta'awwalta hadhihi al-aya, ko dai ka fassara wannan ayan ne, ikhla'na alayka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa, ko fakhla'na alayka. Annabi Musa ya zo da takalminsa, sai Allah ya ce cire takalminka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa, domin kana wani guri ne mai tsarki, da haka ba za ka tsaya da takalminka ba, a'a. Kana wani guri mai tsarki, da haka cire takalminka, kar ka tsaya da takalminka, cire shi. Da haka kenan in ka zo masallaci sai ka cire takalmi, kamar yadda Annabi Musa da ya zo munajati, kai ma in ka zo masallaci munajati ganawa kake da Ubangiji, da haka sai ka cire takalmi. Sai ya ce to ai abin da ya sa aka ce da Annabi Musa ya cire takalmin nan, qala thumma qala Ka'abu lirrajuli, sai Ka'ab ya ce da mutumin, atadari ma kanat na ala Musa, wai ka san takalmin Annabi Musa da wacce fatar aka yi?
Takalmin da aka yi shi, ka san da fatar da aka yi shi? Ƙala Maliku: la adari ma ajabahu ar-rajul. Yace Malik ya ce ni ban san abin da mutumin ya bashi amsa ba. Shin ta ya ce a'a ban sani ba, ko ta ya ce eh na sani? Amma dai Ka'abul Ahbar ya tambayi mutumin ya ce ka san da me aka, ka san takalmin Annabi Musa da fatar da aka yi? Malik ya ce ban san amsar da ya bashi ba. Za ta iya zama eh ko a'a. Qala Ka'abu: kanata min jildi himari mayyiti, fatar macaccen jaki. Kaga abu guda biyu, fatar muhi, kuma hallau fatar muhin ma kuma jaki. Kuma annabin Allah ya sa takalmi da muhen, da fatar muhen jaki. Shine mutum ya zo ya ce ya halatta mutum ya zo ya sallah da belt irin ta fatan nan, mutum bai san daga fatar da aka yi ta ba, wataƙil ma ta kare ce ko ta jaki. Ni ce ai duk inda kaga an yi belt da fata to an je ta ita ku duk fatar da aka je mai ai mai tsarki ce. To shi Ka'abul Ahbar mai yiwuwa yana nufin ita shi takalmin da aka yi da fatar macaccen jakin da Annabi Musa alaihi salam ya sa takalmin, wataƙil ba a je mai fatar ba, wataƙil da buzun jaki aka yi takalmin, da buzun fatar macaccen jaki aka yi takalmin. Da aka ya ce Allah ya ce tuɓe takalmin nan. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, da fatar jakin aka yi, macaccen jakin, amma kuma an jeme ta. Amma Allah madaukakin sarki ya ce cire takalminka ne saboda ladabi, ba saboda rahin tsarkin takalmin ba. An fahimta ko? Da haka yanzu da fatar jaki in aka yi takalmi da ita za ka iya sawa. In aka yi fatar agogo, ko da ke yanzu agogo ma ya daina, ko ana yi mai fatar mai igiyar fata. Wai ana sa agogo ma kuwa?
Ana yi, akwai na gayu da ake yi wa. Suna sa, wani ma baya yi, amma ana sa wa za a ɗaura.
Wani ma baya yi?
Eh, amma suna sawa da.
Eh, amma yanzu wayan nan ai ta kori agogo.
A inda ganin lokaci ne ta kora agogo.
Da rediyo da waya da agogo duk waya ta kore su. Musamman kaga agogo wani sai kaga zai wahala a shekara a hannunka ya lalace in ba mai tsada ka saya ba. Wani ma in kai gumi, in ka ɗaura agogon dafa, in gumi, in kai aiki yi gumi yi gumi ga ya ɗauki. In a hannunka yake ya gumi sai ga ya ɗauki, sai ka hanya a rana. To yanzu ko waya duk ta kori wa'ina abubuwa. Da har wannan ma waya ta kore. Je can mana ya har wannan ma ta kore ko? Wa yake? Randa. Masu randa wannan silinda ɗin. Sai ga ko yarinya ce aka yi auren ta ga silindar ake siya mata. Ko ba ga ba ne ba? Eh? Randa ta kwanan ta ƙare. Zai wahala yanzu kaga an kai amarya da randa. Ta fi sanyi mana. Wannan da zafi za ka ji tana yi? Eh. Amma yanzu kaga gaba ɗaya silindar nan ta kori randa. Eh?
Ba irin wannan roba ba.
Silinda ta roba,
Eh.
Duk wata amarya ko a ƙauye.
Eh?
Ko a ƙauye yanzu da ita ake kaiwa.
Ita suke saya kuma.
Ko a ƙauye yanzu ba a kai amarya da randa.
Ƙwarai.
Randa ya dai mai gidan yana so ya siyo su kafa.
Yawwa, ya so ya kafa.
Amma dai ba ta tsarin su sosai.
Amma yanzu in sabon gidajen nan ne na amare, tsohon gida ne irin namu za ka je ka tarar da randa.
Gaskiya.
Amma irin wayannan in dai ba shi ya saya ba, to za ka ga silinda ce. Da irin da taburmar kaba duk an kore su. Duk dai abubuwan da Hausawa suke sana'ar da duk an kore ta. Ai kamar wannan ne, wani abubuwan da yanzu kaga yanzu ƙwarya ma sai ka daɗe ba ganta ba in ba a gurin su kansu Fulanin ma yanzu roba ta kori ƙwarya.
Kuma haka ne.
Eh, yanzu sai za ka zai wahala ga wata ta zo da ƙwarya, sai dai wannan roba.
Tabbas. Tabbas.
Ko nono ne ma.
Ai shi ne dama duk a cikinsa suke zuba nonon yanzu a robobi, sai dai kawai fefan ne har yanzu ana cin kasuwarsa, fefan har yanzu ana yinsa, amma roba ta kori ƙoƙo duk wata.
Ƙwarai. Wallahi. Ai ya zama in ya zama ƙasa roba sama roba kuma sai ya lalace da wuri. Shi ne yasa shi fefan ake sa shi.
Eh, haka ne.
Saboda shi rufin yanzu yake ba nonon sanyi. Yake ba shi iska.
Eh, to ka
Eh, amma aka sa roba aka kife to zai zafi.
ƙwarai kwa, shi sa fefan ma ake sa ya dama, don haka da shi ma yadda shi za a yi.
Yake lalacewa. Eh, eh. Ƙwarai kuwa.
Na'am. To da haka yanzu ba ga sana'ar da take zama barazana kwata-kwata ma yanzu za ka je ka tarar da babu ita. Kaga yanzu ai ƙila kaga akwai ta. Har yanzu maƙera suna nan. Har yanzu suna nan.
A ba daina ta.
Eh, amma kaga irin sana'ar dukanci.
Zuwa gyattai. Sana'a ta ƙarshe.
Eh?
Ita ce sana'a ta ƙarshe gyattai. Shi ne ƙarshen sana'a.
Gyartai?
Eh. Ba ƙasa da ita.
Eh, to kaga yanzu sai ga yanzu ina za ka samu gyattai, to ina ƙwaryar da za a gyatta?
To ai shi ne fa.
Kai.
Kaga sana'ar gyattai ma ta mutu. Duk gyattan da ya mutu ba za ka samu magajinsa ba.
Babu.
Haka duk badukun da ya tafi to ya bar gibi, ba magaji. Eh?
Ai yanzu an samu sauƙin sa bubu
Eh, duk badukun da ya mutu dai sai ga ba shi da magajin da ya gaje shi. Eh,
Ɗauke ta dai a matsayin sana'a gaskiya babu.
babu.
Amma akwai wanda suka
An daina.
Ɗan yin ta kaɗan?
Eh, ya yi sauƙi gaskiya.
Eh.
Amma ba wai sun ɗauke ta a matsayin sana'a su ce kamar yadda iyayensu suka yi.
Eh, yau ta za su daina.
Ta. Babu ma ja'a fi lubusi thiyabi, babun sanya tufafi. Wa hadisni an Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata. Wannan dai babun gaba ɗaya Malik hadisin A'raj an Abi Hurairah, tun daga hadisin Abi Bakri an Nafi'in an abihi Nafi'in maula Ibn Umar, tun daga nan muke an Abi Zinadi an Abi Huraira ko an al-A'raj an Abi Huraira, wannan ma an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Huraira annahu qala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an libsatayn, an libsatayn wa an bai'atayn, an al-mulamasati wa an al-munabadati wa an yahtabi ar-rajul fi thawbin wahid laysa ala farjihi minhu shay, wa an yashtamilu ar-rajul bi thawb al-wahid ala ahadi shiqqaihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shiga kala biyu, kuma ya hana ciniki iri biyu. Shiga kala biyu da kuma ciniki kala biyu. Ciniki iri biyu shine almulamasa, shine na miƙo ma riga a cikin duhu kawai ka shafa ta, a yi cinikin a haka ba tare da ka ganta ba, baka san kalar da ka saya ba, rigima kenan ko? To irin wannan cinikin an hana shi.
Ɗayar kuma shine munabaza, shine na baza ma ba tare da ka ƙare musu kallo ka burkita su ba, kawai na nuna ma haka, a haka za a yi ciniki. To wannan garari ne, an hana. Wa an yahtabi ar-rajul fi sabin wahid laysa ala farjihi minhu shay. To wannan shigar an hana mutum ya yi ta, ba kada da kuma wa an yashtamila ar-rajul bi sawbil wahid ala ahad shiqqaihi. Na farko shine mutum iyafa riga isa riga ɗaya kuma ya zauna da ya irin kamar ka irin ɗaga mai abin nan ɗinka a sama, irin ya sunan zaman da ake cewa ne.
Zama haka ɗin nan.
Yawwa, kuma ka sa riga ɗaya kuma baka da wando. Eh? To kaga zaman bai ba. To shi an hana ka sa rigar ƙasanka ba komai, laisa ala farjihi minhu shay, babu komai a gabanka, ma'ana ba ka da wando, kuma kai wannan zaman, haka ba zai yi ba ko? Yasa wasu suke cewa idan mutum aka ce sabon alhajin nan ne ya je ya ɗaura zani, kawai in zama ya zama sai ya ɗauka wando ne a jikinsa. Ya manta zani ne ya ɗaura zani. Kaga bai saba ba, shekara ka wajen 40 ko 60 kana sa wando, rana tsaka an zo an ce ka ɗaura zani ka fita.
Kuma ba al'adar ba bai.
Kuma wani kuma dan ma an yi alfarma za ka iya sa wani abu belt bayan ka ɗaura zanin, ba kamar yadda mata suke kulle a nan ba. Bayan ka kulle hidin ka ɗaura belt a samansa ka tanki. To da ba dan ana ɗaura belt ɗin ba ma da ya suɓale, saboda baka saba ba. Mutum fa sai ya sakankance fa hi wando ne a jikin sai a ci ma Alaji ka gyaggyara mana. Shi yasa idan ka biya ake so ka ɗan dinga sa zanin a gida ko ka saba. To dole dole sai ka sa, dole sai ka sa wannan zani ko kai waye kai. Dole zanin nan za ka sa da mayafi kuma kanka ba hula ko kai waye. Wa an yashtamila ar-rajul fi thawb al-wahid ala ahadi shiqqaihi. Shi kuma wannan kaman ka sa babban riga ba wando kuma ka saɓe ta.
Ai ba zai yi ba.
Za ka yi kyau?
Amma ina ba zai yi ba.
Eh, ma'ana ka saɓe ala ahadi shiqqai a kwiɓinka na ko ɗaya ko ka saɓe ta haka ko ka saɓe ta haka ko ba ka da wando. Kaga ai babu kyan gani. Eh, to wannan an hana, bai halatta ba.
Waɗansu ne sai.
وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب رأى حلة سيراء، حلة سيراء تباع عند باب المسجد، فقال: يا رسول الله، لو اشتريت هذه الحلة فلبستها يوم الجمعة وللوفد إذا قدموا عليك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما يلبس هذه من لا خلاق له في الآخرة.
ثم جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم منها حلل، فأعطى عمر بن الخطاب منها حلة، فقال عمر: يا رسول الله، أكسوتنيها وقد قلت في حلة عطارد ما قلت. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم أكسكها لتلبسها. فكساها عمر أكاله مشركا بمكة. Yace Umar ne ya ga wata hullatun saira, irin kayan nan na alfarma na alharini. Kamar yanzu ne ka gano wata shadda irin dan ƙareriyan nan, ka ce, "Malam, na gano mata yadda ya kamata ka sai wannan saboda ka sa, saboda higa taro." Higa taro. Ko da yake yanzu ka san mutane yanzu riga suke bautawa, ko? Ko ba ka ba ne ba? Duk darajar kan dai baka sha riga ba, sai a dinga ganin ka kamar haka haka. Ba shi ne an ce Shehu Jaha an gayyace shi taro, ya zo da rigarsa ya zale kansa haka, sai aka tare aka ce, "Kai kuma." Malami ne, an gayyace, yana daga cikin wanda aka gayyata, sai aka ce, "Kai kuma." Baba shi ya higa. He koma gida, sai isa ko kaya da alkyabba irawani. Tun daga nesa aka turo aka ce mutane a zo a tare ku. Aka taryo shi. Aka zo aka buɗe mar ƙofa, aka yi maraki, aka je aka zauna da shi. Bayan an yi abin nan sai aka zo aka kawo abinci, sai ya ƙi ci. Kuma duk mutane sai i tattara rigan nan, i tattara bakin rigarsa haka, sai ku yi tsindima ta a cikin abincin. Sai mutane suka zo suka ce, "Ya shehu, ya ka sa riga a cikin abinci?" Ce, "Ai dama ba ni kuka ba, ba ita kuka ba. Ni da na zo ai kora ta aka. Amma da na zo da rigar, rigar aka ba wa abincin. Da haka ga yanan ta ci kayanta." Yawa, ba daraja ta aka ba wa riga, darajar rigar aka gani. Ni ba zan ci ba. Saboda mutane sun fi ganin rigar, sun fi ba wa rigar muhimmanci a kan, to amma kuma har ina za ka je kana irin wannan abubuwan? He ka gama ɗinkawa wani kuma ya kashe tasa. Ko ba ka ba ne ba? To ko a malamai sun kasu gida biyu. Wasu na ganin a dinga sa rigar ta tawaru, wasu kuma suna ganin a aka kecere ne. Ko ba ka ba ne? Wasu ma sai ka ga gwamnonin ma wasu ba su fi su adam ba malaman. Ka gani? Wani kuma gani yake da ya tsaya yana ɓata yana
Rigunan da su Kabiru Gombe suke sa su Bala Lau ai.
To ka gani?
Gwamnonin ma ba sa
Kuma da ya wani gonan.
To ka gani?
Rigunan da suke sawa.
To kaga kai malami ai ya kamata a ce ka ba da abun koyi ko? An ga dai kai, an ga dai ɗan sassauci da tawaru'u a tare da kai. Duk da abun ba a riga yake ba. Amma kuma ai mutanen farko ba su damu da wannan kayan ba, ko? Ko a baya bayan nan ma za ka ga malaman da suka shuɗe irin su Gumi, kaga ai duk ba su damu da wannan abubuwan ba. To sai ya gano kaya irin na alfarma, riga irin ta alfarma. Saboda ni irin wannan kayan yanzu in na sa su, sai in ji gaba ɗaya bana jin daɗi. Na fi so na sa wannan, na fi jin daɗi. Amma in ka sa wannan, sai ka ga kaman duk inda ka je sai ga yanzu kwanakin baya da na sa na je ni wani ɗaurin aure. Sai ko maroƙa suka taho yu suka yi ni. Amma an ka sa wannan, ina ruwan mutum da kai? Ba ruwan kowa. Ina ruwan kowa da kai? Ka zauna lafiya. Eh.
Shi kuma irin wannan maroƙan sun biyo ka, akwai wanda shi kuma maroƙan sun biyo shi kuma sai kaga ya ƙara faɗi, yana kumbura, yana takama, yana huhura hanci. Wani kuma an biyo shi an kamar an tsinka shi yake gani. To sai ya ce, ya Rasulullah, na gano wata riga irin ta sarakai ta alfarma, tubawa inda masjidi, ana sai da ita a wajen masallaci. Utarid, sunan mutumin Utarid, mai kawo riguna, yana kai wa sarakai riguna ne yake kai musu. Faƙala ya Rasulallah, law ishtaraita hadhihi al-hulla, ya ce ina ma ka sai wannan kayan set da riga da alkyabba, da riga da wando da alkyabba, ina ma za ka sai wannan. Falabistaha yawmal juma'a, ka sa ta ranar juma'a ka fito. Walil wafadi, haka in kayi baki, iza qadimu alayka, in sun zo ma, in baki kayi manyan baki sai ka fito ranar juma'a ka fito. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, innama yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah. Wanda yake sa rigar nan fa wanda ba shi da rabo a lahira ne. Irin waɗannan masu sa rigar na zinariya, na alharini, to ba su da rabo a lahira. Yanzu sai ka je ka tarar da mutum shi a karan kansa ya fito daga gidansa, kayan da yake jikinsa a yanzu sai yi wajen 200,000. Eh, ko ba za samu ba?
Shekara 3 kafin a cire Sunusi Lamido Sunusi, an ce ya sa set ɗin miliyan 7 da rabi. Takalmi ma na miliyan 2.5 ya sa.
Kaji. To ina za shi?
Bai hawa.
Ina zai je da wannan kayan miliyan 7? Allah ya sauka. To yanzu kenan mutum ya sa kayan miliyan 1 a wannan yunwar? Eh? Allah ya kyauta. Eh? Wasan ana yin wannan yunwar. To ya ce wannan fa wanda ba su da rabo a lahira su suke sa irin wannan kaya. Amma fa haka fa bai hana idan Allah ya maka ni'ima a ga a jikinka ba, daidai gwargwado dai mutum ya sa kayansa. Kuma kowa da irin nasa tunanin ko? Kowa da irin tasa niyyar. Wani sai kaga yayi kuɗin amma wannan adon bai dame shi ba. Ko ba ka ba ne ba? Amma dai zai tsafta ya sa kyakkyawan kaya amma bai dame ya sa kaya mai tsada ba. Wani ko ba shi da kuɗin ma amma ya ɗora wa kansa ya sa kaya mai tsada. Ya yi ɗaɗɗage, ko ba ka ba ne ba? Yanzu ina tafiya a nace neman kuɗi, kowa neman kuɗi. Wannan kuma ɗan kasuwa ne, yana da motoci, sai izo ya yi aure. Da ya aure ya yi akwati biyar. Ni ma da nake zuwa ana can yana ce na yi wannan akwati biyar ɗin. Ya kamata?
Kuma hakan ake yi ma.
Kuma hakan ake. Idan mutum yana da kuɗi, ya yi ginin siminti, ni kuma wanda ko kwabo, ni ma yance yana yi? To yanzu duk abin da yake yanzu a nan garin yanzu kafin ka je ka samu saurayin da yake kwaɓa ƙasa, wai yake ginin, zai yi ginin ƙasa, ya samu ya rufa kansa asiri a lallaɓa a auren, zai baka, ina jin baka samu ba. Kuma ba a da gudun ginin simintin hallau. Amma yanzu akwai da yawa daga cikinsu, wani in ya sai da wayarsa ma zai iya yin ɗaki biyu na ƙasa, ko ba ka ba ne ba? Ya samu kwano ya buga, a lulluɓe, a yi filasta, ai za ta higa ko ba za ta higa ba? Eh?
Ko da yake kwanakin baya na ji an ce wata ta bijire saboda ta gan yana ɗakin ƙasa, ta ce ba ta zauna a cikin ƙasa ba. To ai ba ka da kuɗin da za ka yi na ƙasar.
Sai ka jira.
Eh?
Sai ka jira Allah ya kawo.
Ka gani? Kuma yanzu misali, yanzu na ƙasar nan in ka je kai da kanka za ka iya zuwa kai bulan a Ramin Gandu ko a Lau, ka ɗauko ka zo ka yi ginin ƙasar. In ka sa kwano, Allah ya taimake ka, shekara ɗaya, shekara biyu, ka buge ka sake, in Allah ya taimake ka ko. Amma kuma ka zo ka ce za ka yi ginin simintin, ga yin simintin dubu, siminti ɗaya ma dubu nawa ne? 8,000 ne. Kuma kana neman auren, kuma ga shi kuɗin bai iya ka ginin simintin ba, sai ka je ka kinkimo waya ka haƙura, ka je ka ɗauko waya ta 90,000 ko ta 80,000, kenan ka haƙura da auren. Kuma kana neman yarinyar, kuma baka da yadda za ka yi, kuma babu gidan haya a garin bare ka kama haya. To a ɗauki rayuwa daidai gwargwado, ko ba haka ba ne? Duk mutumin da kaga yana zaune lafiya ne wanda ya ɗauki rayuwa daidai gwargwado. Yanzu na kan ce duk mutumin da ka gani a nan garin, akasari wanda dai suka kai shekara 45, 50, ɗaya, wasu daga cikinsu akasarinsu ɗaiɗai ku ne wanda suka yi fara ginin suka yi na siminti, amma akasarinsu na ƙasa ne, kuma suka a hankali suka mai da na siminti ko? To yadda Allah ya yi ka haka za ka tsaya, karka kinkima wanda ya fi ƙarfinka. Kuma a hakan fa sai ka ce sai ka sa mai tsada, ba za ka sa mai ara ba. Kuma da higowar wannan ankon, kaga ai da abokan angon ne za su haɗu su tara mar ɗan kuɗi, su tara mar kuɗi ya fita kunya. To yanzu kuma sun tara sun yi mar anko, kowa ya tafi da rigarsa gida, bai bai kwakwa ba. Ga gani sun zo sun haɗa, an cahe, an yi komai, amma kowa ya tafi da rigarsa gida. Amma inda ba a yanko ba, kaga za a taimaka masa ko? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما يلبس هذه من لا خلاق له في الآخرة. ثم جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم منها حلل. Wata rana kuma ana nan ana nan sai aka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan rigunan na alfarma na sarakai, wanda Annabi ya ce in mutum ya sa wannan rigar to ba shi da rabo a lahira. Fata Umar bin Khattab minha hullatun, sai ya ɗauka ya kai Umar dan Khattab ya ba shi ɗaya. Sai ba Ali bin Abi Talib ma ɗaya. Ali bin Abi Talib yana higa gida kawai ya sako ta. Yana fitowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, gyatumar ka ce ta sa ka sa? Ya ce, Rasulullahi, na ga aiko mun kai. Ya ce, a'a, ban aika ma dan ka sa ba. Sai ya koma gida iba matarsa ta gyara, aka mai da ita tufafin mata ta sa, tunda su mata ba a hana su sa irin wannan kayan na ado na kwalliya ba. To shi kuma Umar ɗan Khaɗɗabi ana kai man rigar sai ya kama kuka, sai ya ɗauko ta ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Saboda abin da za ka ɗauka shi ne Annabi ya ce duk wanda ya sa rigar nan ba shi da rabo a lahira, kuma Annabi ya kawo masa. To kaga ya bai rugo ya ce to ba shi da rabo a lahira kenan shi, da haka aka kawo mai rigar nan. To inda mutumin yanzu ne sai i kiɗi mai ce ya kume, ba zai ce kwan ba kenan, shi ba shi da rabo a lahira kenan ko. To amma sai ya ɗauki rigar sai ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Faƙala ya ce, ya Rasulallah, aka sautaniha, aka sautaniha, yanzu ka bani rigar nan, ya za a yi ka bar rigar nan ya Rasulallah?
Wa qad qulta fi hullati Utarid ma qulta, bayan abin da ka faɗa dangane da wannan kayan da Utarid yake sayarwa, abin da ka riga ka faɗa game da kayan da wannan mutum yake sayarwa, ka riga ka faɗa abin da ka faɗa, ka ce duk mutumin da ya sa kayan nan bai da rabo a lahira, kuma ne za a aika min da ita? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: lam aksuka hali talbasaha, ban aika ma da rigar nan dan kasa ba. Fakasaha Umar akan lahu mushrikan bi Makka, sai Umar ya bawa ɗansa, ya bawa ɗan uwansa mushriki a Makka, ya aika mata ita, ya ce hiyasa. An gane ko? وحدثني عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه قال: قال أنس بن مالك: رأيت عمر بن الخطاب وهو يومئذ أمير المدينة، وقد رفع بين كتفيه برقاء، رقاء بين كتفيه برقاء ثلاث لبد بعضها فوق بعض. To baka ji ba. Yanzu idan yanzu aka ce yau ɗin nan, kaga 'yan rigunan nawa, 'yan zalekokin nawa ba su da yawa ko? Yanzu yau ɗin nan aka ce an bani kantoma ƙaramar hukumar nan, wataƙila kafin Juma'a na yi kaya irin manya-manyan nan kala wajen 10.
10.
Eh?
Mutum ɗaya ke.
Mutum ɗaya kaje ɗin kuma kala 10. Kuma an ce akwai mai in kai gwamna ne ma akwai mai ma iyo ma ɗinkin, gwamnati ce za ta iyo ma ɗinkin. Duk taron da ka zo, duk taron da za ka yi, a faɗi kalar kayan da kake so, shi ne za a ji a ɗin koma yadda kake so, haka za a yi ta ɗinka ma abincin gidanka, suturar kayanka du kai. In banda mutumin ƙasar nan ma, me za a yi da shi? Wani an ce malam ga albahinka ana baka, gwamna, kai ma chairman ga albahinka ana baka, amma gidanka duk abin da za a ci a gidanka gwamnati ya tafiya, amma kuma sai kai sata. Kaga bera ma bai kai mu taɓargaza ba. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko zaki in ka cusa shi a garken dabobi, barnar da zai yi ba ta kai ta ɗan adam ba. In ka cusa shi a kutun zinariya a ɗakin kuɗi, in ka cusa ɗan adam a ɗakin kuɗi, barnar da zai yi to ba ta kai ta zaki ba. In ka shi zaki in ya bangaje ɗaya kawai tsaya zai ci, eh, in ya ƙoshi ma shi kenan. Amma kaga yadda a siffanta mutumin yanzu, yadda a siffanta ya muzuru a ɗakin tattabaru ko ya gatsa wancan yar, ko ba gama ne ba, ya gatsa wancan yar.
Ba gatsawa yake yawa ba, tafiya yake da ita.
Oh, ma Yawa, in haka ne.
Mutumin. Baya gatsawa ya.
Shi kuma baya gatsawa yar.
To ai shi ne.
Eh, to baka ji mutanen farko yadda suka yi. Ya ce ra'aitu Umar bin Khattab wa huwa yawma idin amirul Madina. Ya ce na ga Umar ɗan Khattab a lokacin shine sarkin Madina, ma'ana shine amirul mu'minina. A lokacin da Umar ɗan Khattab yake khalifa, ƙasashe nawa ne a ƙarƙashinsa? Kaga akwai Yemen, akwai Oman, yanzu kenan gama ƙasashen da suke ƙarƙashin mulkinsa. Akwai Yemen, akwai Oman, akwai Qatar, akwai Bahrain, akwai Kuwait, akwai Dubai, akwai Saudiya, akwai Misra, akwai Palestine da Jordan da Iraki da Sham da Iran da Azerbaijan. Duk wani a ƙarƙashin mulkinsa suke. Shi ne babban kwamanda. Ka ƙasa nawa? To amma ya ce ya gan shi a lokacin shi ne amirul mu'minin, wajen ƙasa 10 ce a ƙarƙashinsa. Amma wa ƙadar raƙa a bai na katafai, ya yi faci, faci ne rigar nan tasa da yake zuwa ofis da ita, ike rangadi gurin talaka da ita, Faci ya gani a daidai kafaɗinsa. Faci ba. Biraqa'i thalathin, ya ce facin ma guda uku ne. Labbada ba'daha fawqa ba'din, kuma an dafka wani akan wani. Facin ma fa an dafka wani akan wani. An yi facin ya ƙara dajewa, an ƙara maka wani akan wani, guda uku. Kuma rigar Amirin Mu'minin ce. Ya taɓa tafiya rangadi da ita zuwa Jordan, zuwa Palestine, ƙasar Syria kenan. Su Abu Ubaida ibn al-Jarrah suka fito taryansa, su Amr bin al-As da Khalid bin al-Walid suka fito taryansa. Sai suka ganye da riga duk faci. Aka ɗauko riga aka ce ya sa a shiga gari, saboda su wa'annan mutanen garin sun saba da ado, ya kamata a ce su ganye cikin ado da kwalliya. Ya ce a'a. Ya ce ai mu da imani Allah ya ɗaukaka mu, idan muka ɗauki abin da ba imani ba to ya Allah ya ƙasƙanta mu. Haka imaninmu ne yake sawa muke yin mutunci, amma duk lokacin da muka ɗauki abin da ba imani ba to sai Allah ya wulaƙanta mu. A haka yake ga garin. To yanzu a Najeriya wanne shugaban ne yake kan ganiyarsa, yake kan shugabancin nasa? Ba ma faci ba, rigarsa ta tsage aka je aka ɗan komar. A'a, yanzu kansila zai za a samu faci. Kansila zai samu, za a samu mai faci. Amma in banda kamsila dai a zaɓaɓɓu wanda za a zaɓe shi, in banda kamsila babu wanda bai fi ƙarfin haka ba, ko? Shi ma kamsilan dan dai kawai yanayi ne ya zo ba a aka canza musu ko, amma da ai kansilolin su ma suna shanawa ko? Amma yanzu duk wanda ba daga ciyaman zuwa sama shine za a ce yana cikin jin daɗi. To ai da za ka samu yin rigarsa da faci. An ce wani in ya sa rigar ma ba zai ƙarasa ta ba. Eh? Har abada. To ka gani? Wai yanzu akwai gwamnan da in ya sa riga ya zo gurin taro kuma ya ƙara fita wani gurin taron da ita a wannan lokacin.
A ka bar shekara guda da kullum dole za su.
Kullum da wanda za a saka yi. Kuma duk da kuɗin talakawa. Ko ba haka ba ne ba? To amma kuma duk fa bai ehehi ba. Duk bai ehehi ba. Ga albashinsa wajen miliyan kaza. Kai yanzu mutum, misali fa yanzu mutum fa in ya zama gwamna, albashinka duk wata za a dinga baka albashi. Tenuwarka in ka ce ba za ka taɓa albashin da ka ba, za ka iya. Shekara 8 ɗin nan a dinga tura ma albashi baka taɓa shi ba shekara 8. Kuma kullum abincin gidanka za a ci. Gwamnati ce duk komai naka, duk abin da aka yi gidanka boca ce. Ita ma matarka ta yi kuɗi saboda kawai ta rubuta ƙarya da gaskiya a bata a ce shi ne cefanen gidan nan. Wancan kuɗin ana sauƙe ma shi duk wata. Kuma ga abincin gidanka baka da matsala. To dan Allah ya kamata kai sata? Kuma bayan ka sauka daga gwamnan fa kuma duk wata za a dinga baka albashi. Duk wata albashin da za a dinga ba gwamna, duk wata sai an baka albashi. Kuma ya fi ƙarfin ka cinye shi. Ya zai isa ya riƙe ma gidanka. To kaga bai kamata kai sata ba. Eh? To amma sai sun yi dole.
Game da hadisin wancan na baya malam, wanda muka ga Umar ya ba mushriki
Eh, na'am.
Mu dai yanzu mun san dama ba mu da damar da za mu mallaki wannan tufafin. Kamar yanzu musulmi, tambayar da nake, ya halatta ya ɗau tufafi ya ba wanda baya musulunci ya sa, inda zai iya zuwa coci da ita?
Idan har aka ce misali, ita wannan abun Haramun ne. Yanzu misali a ce, ai kaga zai iya sayarwa.
Eh, gaskiya.
To amma bai sayar bai ba ɗan uwansa, to kaga ya halatta kenan ya ba ɗan uwansa.
Gaskiya.
To amma misali kamar a ce kofin zinariya ne, kaga an hana mu shan ruwa a kofin zinariya, sai aka baka, kaga bai kamata ka sha ruwa da shi, ko ka sayar ko kuma ka ba wani, ko ka ba mace ta yi ado da shi.
Na'am.
To amma tun da aka yi abin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gwabe shi ba, kaga kenan ya halatta. Kuma ma yanzu kaman kaga ihsani, in ka ɗauki wani abu ka ba arne, su a junansu ba sa kyauta, ba sa sadaka. Mai wa an ka ba shi ma kuma ya ji cewa ya kamata ya musulunta, ko? Mu je mu? Yau za mu sahi sifatun nabi, siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya ji mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.